Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So da farko, kamar yadda kuke gani a program ɗinmu na yau, na zo muku da thyme. Wato thyme yana da matuƙar amfani, yana ɗauke da sinadarin bacteria, sannan kuma anti-aging da dai sauransu. Yana da matuƙar amfani wajen magance wato cututtuka na sanyi, wato su infections. So ku biyo mu cikin shirin don ku kalla ya ake haɗa shi. Da farko zan yi amfani da garlic, kamar yadda kuke gani, ban yi peeling ɗin shi ba. Sannan zan yi amfani da shi, wato asalin thyme ɗin kenan, kamar yadda kuke gani. So thyme yana da matuƙar amfani, yana ɗauke da sinadarai masu muhimmanci. Ba wai cin shi bane kawai a abinci yake da matuƙar amfani gare mu, yana da matuƙar amfani wajen gyaran fatan mu da kuma lafiya. Abu mai muhimmanci shine magance matsalolin ciwon sanyi da dai kuma sauransu. Yana da matuƙar amfani wajen taimakawa wajen gyaran fata, musamman mai fama da acne da dai sauransu. Yana da matuƙar amfani wajen mace mai ciki tana shan shi da zuma, a tafasa shi a sha shi da zuma, yana da matuƙar amfani. So wannan thyme da kuke gani 1 tablespoon ne, sannan kuma na amfani da garlic guda biyar. So kamar yadda kuke gani, ruwan zafi na, na riga na ɗora shi already yayi. Sannan zan ɗora shi in bar shi 10 to 15 minutes. Zan dawo in nuna muku how it look. Ba komai sai kin ɗora ruwan zafi a wuta ba, za ki iya ki haɗa su in once, sannan ki ɗora shi ki dafa shi lokaci ɗaya. So after my 15 minutes, kamar yadda kuke gani, ta riga ta koma ƙasa, ta tafasa yadda ya dace. So ku biyo mu ku ga yadda zan yi amfani da shi. So kun ga wannan ya tafasa kenan, kun ga ta kwanta a ƙasan roba. Idan har bata yi ba, za ku ga ta tattashi sama kamar yadda kuka sani. Kun ga shi ban tace shi ba because ni ina son in sha shi da ɗan sauran abun nan ɗin. So amma idan kina so za ki iya ki tace, amma gaskiya ni ban tace ba, zan iya shan shi haka. So akwai mutum da zai ce bai son garlic ko kuma bai son cin thyme, so zai iya amfani da ruwan shi zalla. So za mu raba shi ne in two side kamar yadda kuke gani. Shi wannan za mu sha, wancan kuma za ki yi tsarki da shi. Ban ce kuma kar ki tace ba. Make sure da kin tace, ki yi tsarki da rabi. Wannan kuma za ki yi amfani da wannan method ne just in 14 days. Za ki rabu da duk wata matsala, wata cutar sanyi da sauransu wanda kike tunani. Sannan kuma kar ki manta, wannan method ɗin zan iya cewa za ki jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Da fatan kin fahimta. A haka zan juya shi, sannan kuma in shanya kayana. Kar ku manta, kuna ganin wannan program ɗin ne daga Amnas Beauty Tips. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku danna mana like, sannan kar ku manta ku share ɗin bidiyon nan sabida yawancin ƴan uwanmu maza da mata su ma su amfana da wannan program ɗin, ko kuma in ce tips ɗin. So kun ga, for now is ready to drink. So as kuka gani, ina son wa'innan 'ya'yan da kuka gani a sama in sha shi da shi sabida duka magani ne. So I need that. So amma idan kina so, kamar yadda na faɗa earlier, za ki iya ki tace kayanki. So thank you for watching this video. As I said earlier, don't forget to like and share, to subscribe to my channel. I hope you guys like it. And ina fatan duk wacce ta sha ta ji daɗin amfani da shi. Na bar ku lafiya.